To sai kuma aka ce wa sittatul ashhuri fil aqalli, menene mafi ƙarancin ciki kuma? Sai aka ce wata 6 ne. Wata 6 shine mafi ƙarancin ciki, wato baya kasa wata 6 kan a haife shi. Wannan duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, malamai sun yi babu saɓani. Me dalilin su? Ayoyi guda biyu. Wannan ya faru a zamanin Sayyidina Umar, wanda shine kuma fa'idan a gane cewa cikin nan wata 6 yana kasa wata 6 ko baya kasawa. Wata 6 ana iya haifuwa ko sai sama da wata 6? In tun da wata 6 ana iya haifuwan yaro, idan ka haifi mace kuma ba ka auri mace ba da ciki ka aure ta ba, bayan wata 6 sai ta haihu, to ɗan naka ne, baka da daman ka ce ba naka ba ne, da ijma'in malamai. A zamanin Sayyidina Umar, wani mutum matarsa ta haifu bayan wata 6. Sai ya zo wajen Sayyidina Umar ya ce wata 6 matarsa ta haihu, yana shakka kenan ko? Yana shakka. To lokacin Sayyidina Ali yana nan, Sayyidina Ali ya ce, ah, ai ɗansa ne, ɗansa ne. To me hujja? Ka san ba dama ya sai don al'ada kan wata 9 ne ake haifuwa ko shekara 1, ga kuma wata 6 wata mata ta haihu. Sai na Ali ya ce akwai hujja, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce abun nan a cikin Alqur'ani ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ɗaukan cikin yaro da haife shi wata 30, abun nan da yaye shi, afuwan, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, Suratul Ahqaf. Ɗaukan cikin da yayewan wata 30. To a cikin Suratul Luqman kuma sai ya ce wa fisaluhu fi amain, ana yaye yaro a cikin shekara 2 ne, kamar yadda ya faɗa wata suran abin nan, wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini. Kaga wata shekara 2 ana iya shayar da yaro shekara 2. Sai na Ali ya ce to tunda an ce da shayar da shi da yayansa wata 30, to shi da haihuwa da cikinsa da shayar da shi wata 30, kuma aka ce ana yaye shi a shekara 2, to a wata 30 a cire shekara 2, shekara 2 wata 24, nawa zai rage? Wata 6. Sai ce to kaga Qur'ani ya nuna cewa wata 6 ana iya haifuwa. To amma ba aya ce kwaɗe ba, ayoyi ne guda biyu. Wannan shine malamin usul suke ce masa dilalatul ima'i wat tanbihi. Dilalatul ima'i wat tanbihi. Wannan ayan ta yi nuni na, ta nuna wa har ta nuna wannan aya, wannan aya ma ta nuna, ta faɗakar in an haɗa guda biyu ana iya fidda hukunci. Wannan kuma ijtihadin malamai ne yake sa su gane wannan. To shikenan sai aka tafi tun daga nan aka yi ittifaqi, aka yi ijma'i cewa wata 6 ana samun ɗa. To wata 6n nan sai aka ce to akwai ciki, ai akwai watan da yake kwana 29, akwai mai yin 30. Watan da yake kwana 29 akwai mai yin 30. To yanzu me za a kaddara, masu 30 30 ko masu 29 9? Sai aka ce aƙalla dai a kaddara ƙwaya ɗaya a cikin wata 6n nan zai 30. Tunda yawanci ba a jere ne suke yin 30 ɗin ba, kuma ba a jere ne suke 29 ba. Wata 6 za su yi 29, wata 6 su yi 30. Sai aka ce to a kaddara wata 5 mai 29 tara, wata ɗaya kuma mai 30. Kenan idan an haifu wata 6 babu kwana 5, shi ma ɗan ne, amma ba kwana 6 suka ce ba ɗansa ba ne. Ta zo da cikinta ne kawai. Ta zo da cikinta. So saboda haka wannan shine fa'idan wannan saɓanin kenan, don a riskarwa da ya mai ya ɗansa. Saboda haka kar ka yi shakka idan matarka dama ba ka ɗaure ta da ciki ba, sai ta haifa maka ɗa wata 6, to don Allah kar ka yi shakka ka ce ba ɗanta ba ne. Ba ɗanka ba ne, ɗanka ne. Tunda baka da hujja, sai dai in ita ne ta ce maka da kai shakka ta ce ta yi cikin nan kafin ta zo gidanka, to nan ka samu tabbas, kaga ya zama ba cikinka ba ne. Amma in ba ta yi ba, ba ta sadu da wani ba kafin nan, to kai tabbas wannan cikin naka ne, kuma dole ka ɗauke shi, ba dama ka kore shi sai ta hanyar li'ani.